Duk in dai ka ga wannan bidiyon, ya kamata a ce ka yi sharing ɗinta, ka yi sharing ɗinta domin bidiyon tana da amfani sosai. Akwai wani wanda yake ban labari an kama ɗan uwan shi, an kama ɗan uwan a cikin ƙasar ga ta Algeria kusan shekara 2. Shi bai da takardu, shi ɗan uwan nashi bai da takardu, shi ma wanda aka kama bai da takardu. Ko ba haka ba? Kamar sun zo ne, amma shi wancan an kama shi, shi kuma bai da takardu, shi ma wanda aka kawo bai da takardu. Yanzu a tsari na wannan ƙasashen, idan dai har baka da takarda ka shigo a cikin wata ƙasai, to ko da an kama ka, baka da damar ka je wajen me yake da suna, baka da damar ma ka je ka ga ɗan uwanka a cikin gidan yari. Shekara 2 ko fiye da hakan, ba su da damar ka je ka ga ɗan uwanka ma da yake cikin gidan yari in dai an kama ka a cikin wannan ƙasai. Kowa ya sani, tunda ƙasa ce wadda kamar ba a ɗauke ku da muhimmanci ba, su ma kuma autorité kin naku wanda kuke tamukar da su, su ma ba su ɗauke ku da wani muhimmanci ba, domin hujjar da suke fakewa bisa gare ta ita ce kun zo ba tare da kuna da takardu ba. Wannan abin ya kamata a tsaya a sake duba shi. Su kuma yanzu iyalansu wanda suke can Nijar, maimakon su tsaya su yi nazari ta wace hanya ce ya kamata, su ma sun rasa wace hanya ce ya kamata a ce sun bi sun samu ko su yi magana da ɗansu ko wani su samu ma wani cikakken labari bisa gare ta. Me? Dan da su hanyoyin da suke bi suna dai can suna ta buga-buga su. Kun san yawanci wasu mutanen ma wanda suke zuwa nan yawancinsu daga ƙauye ne suke zuwa. To yanzu wayayyun mutane ya kamata a ce daga Nijar ma an kama ɗanka irin cikin waga ƙasar, ga cikin situation kin da ake, a tashi ku tai ku yi tawaga ko mutum biyu ko mutum uku, ku yi takarda ku je ministère ta affaires étrangères. Idan kuka je ministère ta affaires étrangères, ya kamata a ce kun je kun gaya musu halin da ake ciki, su kuma daga can sai su tuntuɓi ambassade, ambassade ya tuntuɓi consul, har dai a samu inda ɗanku yake. In kuma kun san garin da aka kama shi da kuma inda aka kai shi, kenan kun ga dukkan abu ne mai sauƙi, sai ku yi contacter. To inda matsalar take, su kun ga ba su da wata cikakkiyar wayewa balle ma su kai ga duk wannan matakin. Kuma yanzu mu nan ne wanda muke cikin irin wannan ƙasashen na Algeria, ba mu da wata dama, puisque da ka tai ka tunkari ambassade ko consul, zai iya ce maka kawai a'a, shi baka da wani bayani da zaka mai, saboda da ka shigo baka nemi consul ba, ko baka nemi, baka da consul, baka da me yake da suna, baka shigo da takardu ba, kenan babu wani abu da zai iya yi maka. La famille, wannan abu ne wanda ya kamata a ce an tsaya an duba shi. Dan ɗan ƙasar ka ya shigo ba tare da takardu ba, ba shi ba zai sa kawai hukuma su yi wofantar da shi kawai. Duk wulakancin da ya kama wani ba ma tare da laifin shi ba ne ake kama shi a kai shi a liƙe cikin gidan kaso. Shi kenan. Mu dai nan 'yan Algeria ba magana muka cika yi ba, saboda mun san mi ko da mun yi maganan ma ba wani amfani take yi ba. Amma wannan kira ne wanda ya kamata a ce, bai kamata ba a ce muna ƙyalewa bisa kan wannan matsalolin wanda suke kaiwa. Abubuwan suna da yawa. Akwai ɗiyan mutane da dama wanda suke cikin gidan kaso, wanda wasu ma an mance da zancen su gabaki ɗaya. 'Yan uwan nasu ma ba su san ba ta ina za su fara neman su, kuma suna cikin irin gidajen nan na prison na cikin ƙasashen nan, babu yanda suka iya. Ya kamata a ce gwamnati ta diba wannan lamarin, a diba surtout a wannan ƙadamin da muke ciki. Ministre na affaires étrangères ya kamata ya zo ya bincika, ko ba komi mutum zai samu wasu su san halin da 'yan uwansu suke ciki, ko ba haka ba? Wasu za su san halin da 'yan uwansu suke ciki. Yanzu an ɗauka ko daga Nijar mutum zai taso ya zo irin cikin ƙasar ga, a ce ma an ba shi ya zo ya ga ɗan uwan shi, ba zai yiwu ba ya zo, saboda sai a ce sai ya yi takardu, sai ya biyo ƙa'ida, nawa zai kashe? Bayin Allah wanda wasu cikin ƙauyuka ne suke, nawa suka tara, wasu da duk wasu. Kai, Allah dai ya kyauta mu.
Bidiyon kar ta yi tsawo, za mu yanke, za mu biyo da ta biyunta